Alhamdulillahi samil alim من الشيطان الرجيم.
To do their business. How can you arrange children?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Tinubu da ƙabilarsa ta Yarabawa. Wanda bai ji ba zan maimaita. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya kenan, zuwa kuma ga ƙabilarsa ta Yarabawa. Wani zai ce akan me? Dangane da wannan baƙin zaluncin na yaranmu da ya sa aka ɗaure. Abu na farko, abin da ya sa ne magana na ce buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga Tinubu ga Yarabawa. Na farko, kamar yadda kowa ya sani, yaran nan da aka kama su gurin zanga-zangar da ta faru ta wuce. Zanga-zangar nan an yi ta a Lagos, an yi a Ibadan, an yi a duk garurukan Inyamurai, an yi a Yarabawa, an yi a yankin Niger Delta, an yi a duk yankunan da suke Najeriya. Babu garin, babu ɓangaren da ba a yi irin wannan zanga-zangar ba. Kuma a duk inda aka yi, 'yan sanda sun yi kame irin wanda ya dace da gurin da aka yi zanga-zanga ɗin. Waɗansu an kawo su Abuja ko dai daga Lagos ko daga waɗansu gurare, waɗansu kuma an bar su a state ɗin da suka yi zanga-zanga ɗin. In ma wani abu ne ya kama an musu daga can, ta riga ta faru, ta ƙare, ta wuce. Amma abin mamaki shine saboda wulaƙanci da cin mutunci da dole sai an nuna mana ƙabilanci na ƙarara wanda kuma ta bayyana. Tinubu ya yi haka ne saboda me? Saboda waɗannan yaran Hausawa ne, 'yan arewacin Najeriya ne, a iya tsammaninsa ba su da gata, ko da kashe su ya a ganinsa ya kashe banza. Saboda haka wannan dalilin shi yasa ya ɗauki wannan matakin a kansu. Abu na gaba, duka waɗancan da na lissafa, ko in ce garurukan da na lissafa, na ce su ma an yi zanga-zanga a cikinsu. Kamar yadda aka kamo 'yan garin, musamman Lagos. A Lagos ma ba irin kalar kaman da ba a yi ba, in ma ta tabbata ɗin an yi kenan. An kamo waɗanda za a kamo, amma ba na jin sun wuce sati a Abuja aka sake su, kowa ya kama gabansa. Waɗanda za a zo a karɓi belinsu an karɓa, waɗanda ma ba belinsu za a karɓa ba an sake su arha sun tafi. Amma saboda tsabar wulaƙanci na ƙarshe da cin mutunci irin wanda dama tun satin da ya wuce Tinubu ya riga ya yi wa Arewa. Domin cin mutuncin farko da ya fara mata, ko da ya tashi canja ministoci, kusan waɗanda ya fara kora 'yan Arewa ne. Duk da dama waɗancan ma da ya bawa na Arewa ɗin, dama bara gurbu ne ya ɗebo ya ba su mukaman. Saboda haka tun daga garan bawul na majalisar sanatocinsa za ka san cewa shi waye. Bayan wannan, 'yan Arewa suna ƙorafi akan abin da aka yi musu na ɓangaren sanatoci. Tinubu bai tsaya nan ba. A duka satin nan da muke ciki, aka jogane mana wutan NEPA da gangan, aka ba mu labarin ƙarya wanda ba mu gamsu da shi ba na dalilin da ya sa wutar ta jogane. Arewa tana cikin wancan double darkness ɗin na talauci da rashin tsaro da wutan NEPA da ba su san dalilin jogane musu ita ba. Kamar yadda waɗansu ma suna zargin an jogane ta ne don a ƙarawa jihohin Lagos da Oyo da Ondo ƙarfin tasu wutan NEPA ɗin. 'Yan Arewa suna cikin wannan alhinin. Ana wannan rintsin saboda tsabar rashin mutunci na ƙarshen lamba, sai aka zo mutane da wannan tashin hankalin da gwara ce waɗannan yaran tun a lokacin zanga-zangar mutuwa suka yi suka riga mu gidan gaskiya. Saboda haka muna alhinin maganan wutan NEPA da aka samu cikin duhu da talauci da barazana kala-kala da sauran abubuwa masu kama da wannan. Sai kuma aka zo aka fito mana da waɗannan yaran, aka haska wa duniya su don a ci mutuncinmu. Wato Yana so ya nuna mana ko mu ki ko ya so, ya rantse sai ya yaƙe mu, mu Hausawa 'yan Arewa. A lokacin da muka taimake shi, a lokacin da inda ba mu zaɓe ka a matsayin shugaban ƙasa ba, na rantse da Allah da yanzu wataƙila kana gadon asibiti, paralyze ta kama ka, ka zube a ƙasa, ka yi expire, domin ka riga ka ƙwallafa ranka sai ka zama shugaban ƙasa. In baka zama ba, na rantse da Allah, wallahi sai ka yanke jiki ka faɗi, kuma in ba sa ba ka mutu, ka tafi kenan. Amma haka muka taimake ka. Mutane aka zo aka bankara su, aka yi amfani da Musulunci, aka yaudari jama'a, aka yi lissafin ƙarya na yaudara, ka zo ka ɗare kan kujera. A ƙarshe shine abin da kake saka mana kenan. Shi yasa na buɗe, na ce buɗaɗɗiyar wasiƙa ga kai, daga shugaban ƙasan da kabilarsa. Wannan abin da ya yi mana, muna so mu tabbatar muku ba zai haifar da komai ba sai tashin tashina tsakaninmu da ku, domin ba zai taɓa yiwuwa mai laifi tare da ƙabilarka, mai laifi tare da waɗansu daga cikin 'yan uwanka, irin laifin da suka yi irinsa ne yaranmu suka yi, irinsa ne muka yi. Ka kama yaranmu, ka zo wasu har suna shirin mutuwa, ka kama su ka kulle su har suna shirin mutuwa. Tuntuni ka riga ka saki yan uwanka sun ƙara gaba. A gaya mana wannan ba ƙabilanci ba ne ba? A gaya mana ba yana sani da gayyaye mana wannan ba? To ba ma so mu ja doguwar magana akan wannan. Abin da muke so, ko an shirya ko ba a shirya ba, waɗannan yaran muna son a gaggauta sakar mana su, shine zaman lafiyar Najeriya. Ci gaba da riƙe yaran nan hannun Tinubu barazana ne ga zaman lafiyar Najeriya, domin ƙarya ne, ba wanda ya isa ya mana irin abin da ake shirin yi mana akan waɗannan yaran. Wallahi summa tallahi, akan waɗannan yaran, in baka sani ba, muna yana da kyau za mu gaya maka da kai da kabilar ka ta Yarbawa ku sani. Mun ba da rayuwarmu akan waɗannan yaran, za mu fito duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba akan su. Ba za mu gamsu ba, ba za mu yadda ba, dole a gaggauta sakin su, ba sai an shirya ba. Wallahi ci gaba da riƙe su akwai matsala, domin ƙarya kake yi. Babu yadda za a yi haka kurin ɗin yaran nan sun fito zanga-zanga a zo a kama su. Wallahi ni na san yawancin mutane gabaki ɗaya sun yi tsammanin ma case ɗin yaran nan ya riga ya ƙare, an sake su. Amma dama ni na riga da na san ba a sake su ba, amma iya tsammani na inda yaran halin da suke ciki ba irin wannan ba ne ba, domin kowa ya sani gidan prison in an kai mutum ba irin wannan rayuwa yake yi ba. Dan akwai waɗanda ma da a kai su da su zauna hannun 'yan sanda ko wani hannu daban, gwara ma a ce ga su can a gidan prison, saboda me? Za su samu su ci abinci sau uku a rana. Amma saboda tsabar wulakanci, a ce yaran nan a je a ajiye su a wani guri su kwana 93, a iya ƙarshen wulakanci an gama yi mana. Kuma da wannan nake mika godiya ta musamman, godiya irin wacce take bata kai zuci ba, ga Christopher Musa. Wannan godiyar ba ta kai zuci ba ne ba, saboda godiyar da za mu maka shine a matsayinka na ɗan Arewa, mu ma 'yan Arewa, mu Musulmai da muke da ku da Kiristoci muke cakuɗa Arewa gaba ɗaya, mu muka ba da ƙuri'a ga Tinubu. Tinubu ya zama shugaban ƙasa a matsayinmu na Musulmai, ya zo ya ɗauke ka ya ɗora ka muƙamin shugaban jami'an tsaro. Kai ne mutum da farko da ka fara fitowa ka ce waɗannan yaran sun ci amanar ƙasa. To shi yasa na ce muna godiya, muna godiya ga sakayyar da kai ma kai mana ta Tinubu da muka zaɓa a matsayinsa na mai gidanka da ya baka mukamin da ka saka mana da wancan. Saboda haka kuma dukkanin mutumin da hannunsa ya shiga cikin wanda da kita rikitar yaran, ya ci tuwo da mu, kuma wallahi ya san miya ya sha. Kuma da wannan muke kira ga matasanmu yanzu, ba maganar jam'iyyar siyasa ba ce, ko APC ko PDP ko AA ko APGA. Magana ce ta mu fito kai tsaye mu haɗa kai. Waɗannan yaran ko dai a fito da su ko mu fita gaba ɗaya, Tinubu ya sa a kashe mu. Kuma na rantse da Allah, ba za mu sa rana ba, ba za mu ce gobe ko jibi ko in an jima ba. Wallahi summa tallahi, gwamnatin mu ta saki yaran nan ba ta jira fitowar mu, za mu fita titi. Wannan ya rage naku. In mun fita, ko ku bar mu ko ku kashe mu, dama abin da kuka saya kenan. Sannan ba za mu manta ba ga sanatocinmu waɗanda suke yin ƙoƙari, musamman a Senate, saboda akwai mutanenmu wanda na ga suna yin magana akan cewa wannan abin da ke faruwa akwai laifin sanatoci, akwai laifin 'yan majalisu, akwai laifin manyan Arewa. Wannan maganar gaskiya ne, amma yana da kyau al'umma ta sani tsarin da Tinubu yake bi a yanzu na zalunci da ya shirya lalle sai wa Arewa.
Wallahi ya wuce duka lissafin ku, ya wuce tunaninku. Duk wanda ya isa arewa, ko malami ne, ko sanata ne, ko dan majalisa ne, ko gwamna ne, in dai akan zaluncin Tinubu ne da abin da ya shirya na rashin mutunci wanda yake so ya arewa, babu wanda ya sai hana shi, kuma sai yayi. Domin abubuwa da yawa sun faru tun daga bajet ɗin Najeriya da aka yi na baya, tun daga kan maganganu da irin su Indimi suka yi. Ku duba Indimi, magana kurin yayi akan abubuwan da suke faruwa a cikin Villa, cewa ba a yadda a ga Tinubu don a gaya maka gaskiya. Tinubu ya sa aka yi wa Indimi wulaƙanci, domin duk abin da aka yi wa Indimi, Tinubu ne ya sa aka masa. Haka a gaban ku aka yi wa Abdul Ningi wulaƙancin da aka masa. Saboda me? Saboda ya yi maganar cewa Tinubu na shirin yin sata a bajet ɗin da aka yi na 2024. Abinda Abdul Ningi ya bankaɗo na almundahana da Tinubu yake ƙoƙarin yi, sai da aka dakatar da shi wata 3. Ba irin surutan da ba mu yi ba. Suka haɗa kai da Akpabio aka yi wa Abdul Ningi wulaƙanci, kowa ya gani. Saboda haka muna da tabbas a cikin sanatocinmu akwai waɗanda suna da son su ga sun kawo mana ci gaba, su ga sun kawo sun yi magana kan abin da ake so a yi mana na ba daidai ba. Amma ku duba ku ga abin da Tinubu yake. Tinubu na amfani da ƙarfin kujerar mulkinsa. Duka abin da ke faruwa ɗin nan, na rantse da Allah, babu wani mutum na a arewa wanda idan ma ya tashi yayi wani abu, Tinubu zai iya kallonsa da idon mutunci, Tinubu zai iya kallonsa da idon rahama, domin ya raina kowa. Yana ganin kurin tun da ya zama shugaban ƙasa ba wanda ya isa, shi ya kai ya tumbatsa. Kuma muna tabbatarwa da Tinubu, kai baka isa ba. Mu na 'yan Najeriya, ko in ce mu 'yan arewa, wallahi mu ne kai, domin 'yan uwanka ma Yarbawa a Lagos baka ci zaɓe ba, faɗuwa kai ka ci ƙasa, ba wanda ya zaɓe ka. Amma a arewa mu muka zo muka zaɓe ka, muka yi maka goma ta arziki, mu da kai wulaƙanci. To ina so in tabbatarwa da duniya, wannan abin da Tinubu yawa waɗannan yaran ba magana bace ta yaran nan sun kare dokar ƙasa, magana ce ta ƙabilanci tsakanin Hausawa da Yarbawa. Wannan shine magana, gaskiyar magana. Kuma ba wanda ya sai ɗauke mu daga kan wannan dalilin, domin in ba haka ba, babu yadda za a ce yaran nan gabaki ɗayansu Hausawa ne kuma musulmai ne duka gabaki ɗaya su kaɗai. Ina sauran waɗanda aka kama, waɗanda suka yi laifi a zanga-zanga, zanga-zangar EndSARS da aka yi, wacce tafi wannan muni? A yanzu maganar da ake, an ma biya, an yi compensation, an biya su damages. Waɗanda aka kama, Yarbawa wanda aka kama 'yan garinsu, yanzu magana ake kotu ta sa a biya su diyyar kaman da aka yi musu na EndSARS da aka da ya wuce. Shine mu zaka zo kama mana yara? To muna so mu gaya maka, wallahi akan yaran nan mun shirya, wallahi Allah rayuwar mu ta ƙare, wallahi mun shirya rayuwar mu ta ƙare. Ci gaba da riƙe yaran nan barazana ne ga zaman lafiyar Najeriya. Mun faɗa, kar wani ya ce bai ji ba. Ya rage naku. Kuma ni da nake maganan nan, wallahi kan kuka gani, gangar jikin na baya. Dan zaman lafiyar ku shine waɗannan yaran a sake su, ba sai an shirya ba. Wannan kenan. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi, matasanmu na arewa da kuke tare da manya-manyan 'yan siyasa, musamman na APC, ko wasu sanatoci ko wasu 'yan majalisu, akwai wani bawan Allah wanda ya yi abin arziki, wanda na haɗu da bidiyonsa da safen nan, wanda duk da kwana 2 da ya wuce mun samu matsala da shi, mun ɗan hau sama mun rikito. Ya shiga gidan rediyon Freedom ya gaggaya mun abin da yake so, ni ma na hau bari na gaggaya mai me nake so. Wancan duk ya riga ya wuce, amma yayi abin a yaba masa. Shine wanda yana tare da Barau Jibrin, wanda ake gaya masa dan kuda ɗin nan. Akwai bidiyon da ya saka da safen nan wanda ya magana akan waɗannan yaran, waɗanda kuma ya kamata a yaba masa. Ya kamata duk wanda yake tare da wani babban ɗan siyasa, musamman irin su Barau Jibrin ɗin da waɗanda suka fi su ko da waɗanda ba su kai su ba, ya kamata su ma su fito su barranta da abin da aka yi. Shine yake nuna cewa fatin mutanen ku ya fi fatin da kuke. Shi yake nuna cewa ba fatin ta dame ku ba, ba kuɗin da kuke samu ya dame ku ba, al'umma ku ce ta dame ku. Saboda haka da wannan bawan Allah wanda ake kira, ban san sunansa na gaskiya ba, amma an fi gaya masa ɗan kuda. Saboda haka lallai kamar yadda a baya da yayi abun da za mu ce masa Allah wadai, muka ce masa Allah wadai, to akan yaran nan yayi abun da kuma ya kamata a yaba masa, kuma muna yaba masa. Kuma ya kamata duk waɗanda suke tare da 'yan siyasa, irin yadda shi ma yake tare da 'yan siyasa, su fito su barranta da 'yan siyasar su, domin ba siyasar tumasanci ake yi ba. Da wannan muke roƙon Allah subhanahu wataala, duk wanda yake da hannu cikin riƙe yaran nan, ya Allah ka tona masa asiri, Allah ka wulaƙanta shi duniya da lahira. Kuma wallahi summa tallahi muna nan muna jira. Mun ba da 'yan kwanaki ƙwayayyaki, wallahi waɗanda ba za mu faɗi ko kwana nawa ba, ko a sake su, ko kuma in an ƙi sakin su za a gan mu a titi, za mu bazamu. In mun fito kuma ba ma so a bar mu, muna son kamar yadda a wancan lokacin aka sa 'yan zanga, aka sa sojoji da 'yan sanda suka buɗe mana wuta a zanga-zangar da muka fita, muna son in mun ƙara fitowa akan yaran nan da aka riƙe, muna son a taimake mu a kashe mu. Dan gwara a ce ba mu da rai ne yaran nan suke riƙe a hannun wannan azzalumin mutumin, da a ce muna da rai da sauran rayuwar waɗannan yaran suke riƙe a hannunka. Wallahi da ka riƙe su muna da rai muna kallon wannan wulakancin, wallahi gwara ka kashe mu ma.
In kunnen ka ya ji, zaman lafiyar Najeriya ya tsira. In kunnen ka bai ji ba, dan shege ka fasa. Mu da ku. Wassalamu alaikum.